Kashi na 26. Dan Allah da Annabi ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wadda ta haka ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Suna nan durƙushe suna kukan likitan Arib ya iso wajen. Saurin sakin juna suka yi suka miƙe. Jahid ne ya tare sa yana tambayar ko ya farka. Cikin ikon Allah mun samu mun daidaita matsalar, amma gaskiya ko zai farka sai nan da gobe ko cikin dare, don muna son zuciyarsa ta huce daga zafin da ta ɗauka, don waje guda ya fara kumbura. Zaro ido duk suka yi cikin kuka. Ummi ta ce, "Don Allah likita, ka taimake mu ka ceto mana shi kar ya mutu. Don Allah kar ka bari ya mutu." Anni ce ta riƙo ta tana cewa, "Haba yaya, rai da mutuwa suna hannun Allah, shi za mu roƙa ya bashi lafiya, ki bar cewa haka." Jahid ya ce, "Yanzu za mu iya ganin sa don Allah, ko don mu samu nutsuwar zuciya?" Jinjina kai ya ce, "Ba komai, ku shiga ku gan shi, amma don Allah kar ku yi abin da zai tashe shi. Idan kun san kuka za ku yi, please kar ku je." Ummu ta yi saurin share hawayenta ta ce, "Mun daina, ba za mu yi ba insha Allahu." Hanyar ɗakin suka nufa, kowa na saurin shiga don ganin sa. Kwance yake kan gadon, cikin awannin da ba su kai 5 ba ya yi wata irin rama kamar wanda ya kwana 10 yana gudawa. Ganin Ummi za ta fashe da kuka ya sa Jahid fita da ita, su ma ba jimawa suka fito, ma hankalinta duk yana kan Kairat kaman zuru. Suka ci gaba da yi har zuwa sanda su Dadi suka dawo daga wajen ɗaurin aure. Masha Allah, an ɗaura aure, sai dai mu ce Allah ya ba da ma'aurata zaman lafiya, cewar Abu da ke sanar da su ma. Likitan Kairat ne ya fito ce, insha Allah an jima kaɗan za ta tashi. Ta shiga shock ne amma da sauƙi jikin. Jin haka ya sa Abu ya ce duk su wuce gida a bar Anni wajen su ita da Salma. Ke Mimi, ki je ki kula da Aira tunda ta fi sakewa da ke. Ba dan sun so ba duk suka juya zuwa gidan. Yadda na zaci bikin zai watse sai ba haka ba. Gidan a cike suka same shi da baƙi. Dole ma da Ummi suka saka fara'a dole kan fuskokinsu aka shiga hidima ba kama hannun yaro. Amma duk hankulansu suna tare da yaran nasu. Bayan sallar la'asar aka kawo Husna wajen Ummi aka sauke ta, don dama duk gidaje guda ɗaya za su zauna. Abu ya fidda manyan kuɗi masu kauri ya narka masu gini na gani na faɗa. Arib ya saka shi ya saka ya masa zanen gidaje, kasancewar ya san har da shi ya sa ya fidda ƙiuya ya zana tsantsareren gida. Tunda aka gama gidan kowa ya je sai ya yi masifar burge shi. An narkar da kuɗi don ma Arib ya kama ma abun aka idasa shi. Five five suka yi, shi ma da ƙyar abin ya amince. Kowace amarya cikinsu an mata jere na gani na faɗa, kowace set ɗin gado da kujeru uku, komi dai an yi shi cikin wadata. Iyakar ƙarfinsu sun yi wa yaransu hidima sosai. Wajen ƙarfe 6 na yamma na farka daga dogon baccin da na tafi. Ɗakin nake kallo cikin damuwa da ɗimuwa don na mance me ma ya kawo ni. Nan na rintsa ido na ina son tunowa, ji ne kaina ya sara. Nan da nan na ji wasu kalamai suna amsa kuwa cikin kunne na. Har ƙasa ya Arib ya duka yana roƙonta ta bar shi aure ki, amma ta sa ƙafa ta halbe shi, gashi can an fita da shi rai hannun Allah. Cikin tsananin na ƙwalla ƙara ina kiran ya Arib, kuka nake ina fisge-fisgen drip ɗin da aka saka min. Durowa ne daga kan gadon daidai fitowar Salma daga kewaye. Da sauri ta riƙon tana cewa, "Kairat, ina zaki? Baki da lafiya ba. Dan Allah ki dawo, jiba fa hannunki jini yake, kin cire drip ɗin, na shiga uku na, dan Allah ki dawo." Fusgewa ne ina kuka, "Ki bar ni, ki ƙyale ni, wajen yaya zan je, wajen sa zani. Zo ki raka ni, wallahi ba zan dawo ba sai kin kai ni wajen sa, kar ya mutu ban gan shi ba. Haka ma dakta ya mutu ba mu wani gana ba. Ki bar ni, nace ki bar ni." Ita kanta Salmar kuka take ganin irin wannan ƙauna mai zafi. A kullum tana mai dana sanin shiga tsakaninsu, da yanzu sun mace da sun yi aure. Sun riga da sun mance da wannan maganar tunda ita ce musabbabin duk waɗannan matsaloli. Likita ne ya shigo jin ihu da kururuwa mara lafiyarsa. Salma tana share hawaye ta ce, "Doctor, ga ta nan." Wai sai ta je wajen yayanmu ɗaya mara lafiyar, gashi nan har ta fisge drip ɗin, hannunta yana jini. "Sake ta," dakta ɗin ya ce. Saki na ta yi, na ruga zan fice. Saurin tare ni ya ce, "Kin san inda yake ne? Zo mu je in kai ki, amma ki nutsu, in ba haka ba ba zan kai ki ba." Share hawaye ne ina sauke numfashi, ya ja ni har ɗakin da ke gaba da nawa. Ƙofar ne banka da ƙofar ne har lokacin bai farka ba. Anni ce ta gama sallar magariba ta ganni, ban tsaya ko ina ba sai kan gadonsa. Kuka ya sake kubce min ganin yadda duk ya sake lalacewa. Na tura.
Na tuna hirar mu da shi jiya. Please baby na, kar ki bari a raba mu. Zan je in samu ma in bata haƙuri ta bar mu da juna. Na san abu ba zai zama matsala ba kamar ita. Na roƙe ki, kar ki guje ni, ina da heart attack. Kuskure kaɗan zai iya jefa rayuwata cikin haɗari. Ke ce kaɗai zaki iya ceto na. Please baby na. Wani kuka na rushe da shi ina faɗawa jikin Anni. Anni, ki ce ya tashi, wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ki ce mai ya farka, ni da shi mutu ka raba. Wallahi ina son ka, ba zan bari a raba mu ba, kai ne farin ciki na. Ban da lallashi babu abin da Anni ke yi. Tashi ne daga jikinta na isa wajensa, na riƙe hannunsa ina hawaye, duk jini ya wanke jikina wanda ke fita daga hannuna. Likita ya zo ya cire nashi wanda aka sa ma ya Arif ɗin ya maida shi jikina. Ya ce, nan kike so ko? Daga kai nan ina kuka ya ce, to sha zamanki, ga ki gashi babu mai raba ku sai Allah. Ya ce wa Anni a ƙyale ne har sadda zai tashi, hakan zai taimaka wajen samun saukar jini na, dan ya ce jini na ya hau gaskiya. Jingina ne da bango ɗakin, bacci ya sace ni. Ajiyar zuciya Anni ta yi ita da Salma. Anni ta ce, wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Yara sai ka ce kansu farau soyayya, ki ji fa yadda ta bi ta hauka ce. Allah na ga abin da ya isa. Wallahi gara a zo a yi auren nan kowa ya huta. Haba, wannan masifa da me ta kama? Salma ta share hawaye ta ce, wallahi Anni tausayi suka ban. Har gobe ban daina ganin laifina ba. Ina jin zafin kaina sosai akan hakan, na yi nadamar duk abin da ya faru. Wallahi da ba dan ni ba duk wannan haka ba zai taɓa faruwa ba, da yanzu an riga da an wuce wannan wajen. Jawo ta yi jikinta tana lallashi ta ce, ko da ba dan ke ba Salma, dama haka kaddarar su take, dole sai rabon Aira ya shiga tsakaninta da Dakta Muhammad. Gashi ko shekara ba su yi ba Allah ya anshi Dakta, don haka ne kurin zai saka Arib ya same ta saboda rabansa ce. Shi yasa ba a son ka yi shishshigi cikin lamarin aure, dan sai Allah ya kashe ka kuma a yi abun. Allah dai ya sa abin ya zo ƙarshe don fitinar ta isa haka. Ƙarfe 10 daidai Arib ya buɗe idonsa, jin wani kusa da shi ya sa shi idonsa buɗe idon. Kai da ya gani tana ta bacci jingine da bango, duk da rashin ƙarfin jiki da yake ciki. Haka ya tashi zaune, ita ya kwantar da ita, kallon fuskar ta kurin yake, ko ƙiftawa bai yi. Raunin me ya same ta ita kuma? Don yini guda ita ma duk ta fita hayyacinta. Jin motsin ƙofa bai sa ya daina kallon ta ba. Abu ne da daɗin shi Anni na biye da su sai Salma, ko kaɗan bai waga ya ga kowaye ba. Idonsa kar a kanta, ji yake kamar kada ya kau da ido zai ga gizo take mai ba ita bace. Sai da ya ji abu ya ce, Arib, ka farka, ya jikin naka? Hannu ya ɗaga mai ya ce, Abu, ka yi shiru kar ta gudu, kallonta nake, idan na kau da ido na zan ga ta ɓace. Kaɗan ya hana ba su kece da dariya ba, sai dai murmushi da suka ya ce, babu inda za ta, ka juyo ka hutar da kanka da waige. Juyowar yayi yana sauke ajiyar zuciya, kallon sa ya ce, Abu, me ya samu Kairat? Ka gani har da drip aka sa mata. Daɗi ya ce, abin da kai ita ma shine ya same ta, duk kun bi kun da hankalin mutane don ubanku. Salma dariya take ita da Anni, shi ma murmushi yana kallon Kairat din ya ce, Abu, a sallame mu haka mun warke. Wannan karan sai da abun yayi dariya dan dole. Ya ce, in kai ka warke ita ta warke ne? Anni ta ce, ga alama ka gani Alhaji, tun da har ta baro ɗakin ta kamar mahaukaciya ta taho nan, bacin ma dakta ya kamo ta, ai kila bakin titi za ta yi. Duk dariya suke, sai lokacin Arib ya ji duk kunyar duniya ta kama shi, sai soke kai yake ƙasa. Daɗi ya ce, ai an wuce wajen kuma, bari a kira dakta ya baku sallama, kun ida warkewa can gida. Idona nake budewa da ƙyar don hayaniyar ce ta tashe ni. Ganin su ne tsaye cirko cirko, sai raba ido nake kallon inda nake ne na zaro ido, na shiga uku, ba dai nan suka tadda ni ba. Ashe a fili ne maganar. Inda na ji Salma ta ce, ga zahiri ma kin gani, ba arziki na duro ina boyewa bayan Anni. Duk suka saka min dariya. Likitan ya shigo ana hira da shi ya ce, ai waɗannan kawai Alhaji ku aura musu juna, in ba haka ba wata ran guduwa za su yi su je su yi aure ba ku sani ba. Dariya ake ta yi, ni dai tuni na ɓoye a bayan Anni, ban sake fitowa ba. Na ruga muka yi sai gida. Salma sai tsokana ta take ina hawaye, don wallahi sai yanzu duk nake jin kunyar abin da na yi, don billahi ban san na yi ba. Ni dai kawai zuciyata na gaya min ai ya mutu. Mafarin dai wannan rikicewar kenan. Sai da Salma ta kama ni muka karasa cikin gidan, don jikina babu ƙarfi sosai. Aga baki ɗayansu suka rungume ni, abin da ma ya fi ban mamaki har da Ummi, don hawaye take sadda ta rungume ni. Ban fita wani na shiga wani mamaki na ji ta ce, ki yafe man ɗiyata, ki yafe man, na so kaina na jefa ku cikin halin ƙaƙani-ƙaye. Rufe mata baki ne kawai na janye na isa ga mahaifiyata. Kuka na sa mata, ina jin ƙaunarta, duk wanda ya rasa uwa ya yi kuka wallahi. Ita ma hawayen take sharewa.